Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Alherin cikin wannan rana Allah ka kare mu. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, ‘yan uwa. To, ‘yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri. Sabida kar ku ji mu kwana biyu shiru, kamar yadda kuka sani ne, kamar kuma yadda muke gaya muku ne a baya, ayyuka ne suka yi mana da sauransu. To amma dai yanzu dai sun yi sauƙi da sauransu, ko ba haka ba? To yanzu ma dai ga wata tsaraba nan dai mun kawo muku ita. Yauwa, ita kuma wannan tsarabar akan wato mutumin da ya bar gida ne. Wato mutumin da ya bar gida kuma ana son ya dawo, kuma an yi an yi da ya dawo ya ƙi dawowa. To ga abin da ya kamata a mara, insha Allah, kuma zai dawo da yardar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To da fatan dai in aka yi wannan wurdi mai albarka kuma mai abun al'ajabi, za ku ga abun al'ajabi kan gaskiya akan wannan sirri in dai har aka yi shi. To duk mutumin da ya tafi ya bar gida, wato an yi an yi da ya dawo ya ƙi dawowa, to a yi mar wannan sirri, wallahi tallahi ya dawo. Ko yana so ko baya so ya dawo. In Allah ya so ya yarda. To wannan sirri mai albarka dai ga nan dai za a gaya muku shi kamar yadda kuka ji ko kuma kamar yadda za mu gaya muku shi yanzu. To wannan sirri dai na Yasin ne. Sirrin Yasin ake karanta ta. Za a zauna a yi lafila, a yi alwala, a yi lafila raka'a biyu. Sai a kama wuridin Yasin. Wuridin Yasin za a yi ƙafa Yasin za a karanta ƙafa uku. Duk aya ya kira sunansa. Duk aya ya kira sunansa. In ka kai kan wasa Fati, sai ka ƙara dawowa ka ƙara kamowa Yasin ɗin. Duk aya ya kira sunansa sau uku. Duk aya ya kira sunansa sau uku. Duk aya sau uku. To in dai har aka yi wannan kuma za a yi kwana 3 ana yi. Ana wannan wuridin Yasin ɗin kwana 3 za a yi ana yi. To in dai aka yi wannan, in dai aka yi wannan, wallahi tallahi duk inda yake, wallahi ya dawo. Wannan mujarrabin ne. Duk yanda yake ya dawo. Kuma a kowane hali yake ya dawo. Kowane cikin hali yake ya dawo. In dai misali daman ya bar gida ne kuma ana ta neman sa akan ya dawo, ya dawo, ya dawo, ya ƙi dawo, yana ta sa a rana zai dawo, zai dawo, zai dawo. To don Allah ya wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mai albarka in aka yi shi to fa za a ji daɗinsa insha Allahu. Shi ne muka ce bari mu kawo ‘yan uwa domin su amfana da shi da sauransu, ko ba haka ba? To gaskiya dai kamar yadda muke gaya muku ne, abubuwa dai suna nan ba za mu iya ce muku komai ba, sai dai ku yi ta haƙuri da sauransu. Za mu yi ta kawo muku su da ke to abubuwan ne dai gaskiya suna da yawa. Ya kamata wato ana mana uzuri da sauransu, ko ba haka ba? To yanzu dai ga nan mun kawo muku wannan, da Allah da Annabi a jarraba, a jarraba a gani. Wannan mun jarraba shi ba kokwanto a cikinsa. In Allah ya so ya yarda. Saboda mun san hakan ne ma kuma kamar da muke ta gaya muku ne a baya, ba ma kawo abu a cikin gidan nan sai mun gwada shi. Tukunna za mu kawo muku shi. Kuma duk bidiyon da muka yi dole sai mun gaya muku wannan maganar. Sabida me? Sabida mu mun san babu kokwanto a cikin al'amarinmu na aiki da sauransu. In Allah ya so ya yarda kuma kai ma in za ka yi aiki, wato ya zamanto dai aikin da za ka yi yanda muke ta gaya muku ne, shi aiki da kuke gani yana son sirri, yana son keɓewa gefe, kuma baya son surutu in mutum yana aiki. Mutum ba a son surutu yana yawan aiki. Kamar misali ka shiga wani aikinka wanda kake so na kan biyan buƙatunka. To ai ya kamata a ce ka keɓe gefe ka daina magana da kowa, kuma ya zamanto ma a daina maganinka. Sai ka kammala wannan aiki naka. Ya zamanto to duk abin da za ka zo ka yi sai ka zo ka yi. Wato in kana wannan fa aiki ma ba ma a so ko waya aka kira ka ɗaga. Kuma kowane irin aiki muka bayar a cikin gidan nan. Dan Allah dan Annabi ya kamata mutum yana keɓewa gefe, kuma ya kamata waya ma In zai shiga aiki, duk aikin da zai yi ace ya kashe ta ko kuma ya sa ta a silent. In ma ba zai kashe ta ba, ya sa ta a silent. Yanda ko an kira shi ma kawai tana silent, wato ba zai ɗaga ba kenan. Eh, to shine. To 'yan uwa, mu dai ba abin da za mu ce shi dai godiya. Alhamdulillah, masha Allah. Kuma mun gode Allah da har Allah ya ba mu ikon sanar da shauran jama'a 'yan uwanmu abubuwan da muka sani wanda ma'ana su ba su sani ba. To Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Masha Allah. To 'yan uwa, yanzu ma dai ya kamata a ce mun ƙara kawo muku na dangane da irin wannan ɗin, sabida ana yawan koka mana kaman akan hakan ɗin, sabida shi ya sa muka kawo muku wannan ɗin. Saboda ana yawan tambayar mu ne muka ce ba mu sake muku wannan ɗin domin ku amfana da shi shi ma. Eh, to ba mu bar ku haka 'yan uwa, a daure a jarraba. Ya Allah Ubangiji, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya jarraba wannan abu, Allah ya sa a ƙasa ta cimma ruwa don isar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam.